Jama'a, mun fahimta? Duk lokacin da ka tashi zaɓe, ɗaya daga cikin quality da zaka duba shine kar ka zaɓi ɓarawo. Jama'a, mun fahimta? Mutumin da yake da kima da mutunci da sanin ya kamata, ya san ciwon kansa, ya san ciwon al'umma, shi ya kamata a ce ya zama ɗan takaranka. Yana daga cikin waɗannan addaruriyatul khams shine hifzul ird, tsare mutunci. Waɗansu suna kawo annasal a wajen tsare mutunci. Hakki ne na kowane jagora, shugaba, ya tsare mutuncin kowa. To haka su ma wadda ake jagoranta, an ɗora musu nauyin tsare mutuncin kowa, kamar yanzu yadda muka ambata cikin wannan hadisi: inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum. Mutuncinku, mutuncinku, mutuncinku. Kar ka shiga mutuncin kowa, kar ka tozarta kowa, kar ka cutar da kowa, ka guji taɓa mutuncin wani musulmi. To amma kuma duk rashin mutuncinka da yadda kake taɓa mutuncin musulmai, laifinka ma al'umma bai kai kuma ka zaɓi shugaba da zai taɓa mutuncin mutane ba. Jama'a, mun gane? Ka zaɓi shugaban da kai baka kunya a ce shugabanka ne. Kar ka zaɓi shugaban da ba shi da mutunci. Ka zaɓi shugaban da kai ma baka ji kunya a ce shugabanka ne. Tsare mutuncin al'umma. Yadda shugabanku ke da mutunci, haka da ku yi mutunci. Wannan gaskiya ne. Yadda shugabanku ke da rashin mutunci, haka za a dinga kallon ku. Saboda ka, 'yan uwana masu albarka, don Allah mu yi makan mu faɗa, mu yi makan mu faɗa. Don Allah mu yi makan mu faɗa, mu zama wayayyar al'umma. Ya kamata mu san ciwon kanmu, ya kamata mu san ciwon kanmu, mu san inda muka dosa. Ba za mu taɓa gina al'ummar mu ta zama al'umma mai alkhairi ba, wallahi dole sai in muna da manufa mai kyau. Abinda mutane suka gagara ganewa, siyasar kuɗi ba ta ci. Kai dai iya ɗan shekarun kan nan, nawa ka ga wadda aka yi gwamnati da suka samu kuɗi yanzu suka zama abin tausayi? Ka isa ka ƙirga iya adadinsu? To yanzu wannan kai bai kamata ya zama maka wa'azi ba? Ya kamata ya zama maka wa'azi. Ina gama ku da Allah, wannan zaɓe da ke gaba gare mu, ina kiran ku da babban murya, don Allah mu yi abin da ya kamata. Abu na farko shine waɗanda ba su karɓi katin zaɓensu ba, don Allah su je su karɓa. Jibi Juma'a ya kaɗa kuri'ar ranar zaɓe. Kowa ya fito ya kaɗa kuri'ar ranar zaɓe. Akwai wadda bai waye ba, sai ka ji yana cewa to ai zaɓen ma Zaidu ne da Amr, ma'ana ɗan Juma ne da ɗan Jummai. Babu wannan. Yanzu muka ji tsakanin sahabbai biyu an tsaya an darje. Kar ka kuskura wai ka ce da wane da wane duka, a'a, ka fito. Idan wannan yana da alkhairi 10, wannan na da 11, ka zaɓi mai 11. Ai za ka zaɓa ne gwargwadon abin da ya bayyana maka. Jama'a, mun fahimta? Kowa ya fito ya kaɗa kuri'arsa. Kowa ya fito ya kaɗa kuri'arsa. Kowa ya fito. Karka ce kai ba za ka fito ba, hakan rashin manufa ne. Ko ka zaɓa ko kar ka zaɓa, za a zaɓa maka. Mulki Ubangiji ke ba da shi, amma in ka kaɗa kuri'arka, ka sauke nauyin da yake kanka. Ba lalle ba ne wadda ka zaɓa sai ya ci. Amma dai idan ka tsaya a gaba ga Allah, tunda Allah sai da ya yi rantsuwa, duk abin da muka yi sai ya tambaye mu. Fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malu.
أنهم أجمعين عما كانوا يعملون.
Allah.
Ya ce ina rantsuwa da Ubangijinka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lanas'alannahum ajma'in, zan tambaye su dukansu, amma kanu ya amalun, akan abin da suka yi. Saboda kowa ya fito don Allah, kowa ya fito don Allah, ya zo ya kada kuri'arsa. Amma dai ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranan alkiyama Allah ba zai yi magana da wadda ya goyi bayan shugaba don abin duniya ba, ba zai yi dubi na jin kai zuwa ga wadda ya zaɓi shugaba don abin duniya ba, ba zai tsarkake wadda ya zaɓi shugaba don abin duniya ba, ba zai ɗanɗana mishi azaba mai tsanani. Kamar wanda ya ce waye Annabi? Ya ce wadda in an bashi sai ya yaba, in an hana shi sai ya suka. Ka kalli al'ummar, idan da al'ummar muke kallo, al'ummar muke kallo, da yanzu matsayin da muke ciki ya wuce wannan wajen. Abu na uku, duk wadda zai yi zaɓe, ya zaɓi wadda ya cancanta, mutumin kirki, mai gaskiya, mai gaskiya, mai amana, mai amana. Kar wani quality ya ruɗe ka. Mai gaskiya, mai amana, wadda al'ummar ita ce a gabansa ba gina kansa ba. Wadda al'ummar ce a gabansa ba gina kansa ba. Abu na huɗu, don Allah ku guji cin mutuncin 'yan uwanku akan al'amarin siyasa. Ka guji taɓa mutuncin wani musulmi. Ku duba abin da yake faruwa a social media. Man Nurdin, mutum zai ɗauki hoton ɗan. Ku daina cin mutuncin junanku, ku daina walakanta junanku, ku daina faɗin miyagun maganganu da zai taɓa mutuncin 'yan uwanku musulmai a social media. Idan akwai abin da ka fahimta, wani ya fahimci nasa, kai naka. Zagin iyayensa jahiliya ne, tozarta shi jahiliya ne, suranta shi da mummunan sifa jahiliya ne. Annabi ya ce mutuncin kowane ɗayanmu haramun ne akan ɗayanmu. Kar ka samu wata ƙofa na ɓaci, na suka, na cin mutuncin wani ɗan uwanka musulmi. Don Allah, don Allah mu ji tsoron Allah, mu rufe wannan babin kwata-kwata, mu daina ganin shi a cikin social media.